Ya zama dole ga dukkanin dan Kwankwasiya mu zo mu ce mai girma Abdullahi Umar Ganduje, muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya baka hakuri.
Bari in gaya muku, mai hali baya fasa halinsa, mai hali baya fasa halinsa.
Bawa ɗan Kwankwaso kwamishina ya jawo rikici a Kano. Ramlat Boutique ta dawo tsula tsiyarta a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu dai halin da aka fada tafkeken cakwakiya a jihar Kano shine bawa ɗan cikin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kwamishina ya jawo rikici da kuma cece kuce, musamman 'yan APC jihar Kano su ne suka fi gutsuri tsomi kan wannan lamari. Yadda wani ɗan TikTok da ya fashin baki ya bayyana cewa lalle ya kamata a koma, musamman ma 'yan Kwankwasiya su koma gun Ganduje domin su nemi yafiyarsa a lokacin da ya ba wani makusancin shi mukami na gwamnati. Lallai dai wannan mukami da aka bayar ya tabbatar da cewa gwamnatin Abba Gida Gida ta fara ba wa 'yan gida mukamai, wanda hakan ya jawo 'yan APC shiga cikin wani hali saboda ba sa son hakan, saboda cewarsu 'yan Kwankwasiya sun zagi Ganduje a lokacin da ya irin haka. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ya zama dole ga dukkanin dan Kwankwasiya mu zo mu ce mai girma Abdullahi Umar Ganduje, muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya baka hakuri. Kuma ba mu fuskance ka ba ne ba da, amma yanzu mun fuskanci cewa ga inda siyasa ta dosa. Kowane ɗan ƙasa da kowane bawa yana da right, exclusive right as a citizen ya tsaya takara, yana kuma da right da a ɗau mukamin gwamnati a bashi ko da baban shi ne ke mulkan gwamnatin nan. Amma a lokacin da idan mutanen al'ummar jihar Kano ya rufe, babu irin kazafi da cin mutuncin wanda ba a zo an yi wa Abdullahi Umar Ganduje ba. Duk da a wannan lokacin ta faru ne saboda Abdullahi Umar Ganduje, he copy from his boss a lokacin kenan. Tunda misali idan ka duba a nan jihar Kano an ɗauki sirki an bashi takarar local government chairman. A nan jihar Kano an ɗauki sirki an bashi PA. A nan jihar Kano an ɗauki sirki an bashi kwamishina. Kai turi yan yanzu sirki ne yake mulkar al'ummar jihar Kano. Gwamnati ce wato ake kawai ta wanda aka ga dama da wanda ake so. Shi yasa kullum nake ba wa waɗannan 'ya'yan ƙungiyar shawarar cewa billahi lazi in dai zaka tsaya wannan tsarin, ida ka je ka tara kuɗin gaske so da ka zo ka bankara ka baza capacity, ko kuma ka shiga cikin scholarship, saboda cin mutunci da wulaƙanta ko ba yanzu ku fara gani ba, sai nan da shekara 10 idan ƙungiya ta ci gaba da mulkar jihar Kano. A lokacin waɗanda aka ɗibi kuɗin al'ummar jihar Kano aka yi suka karatu suka dawo, saboda su ake ganin cewa za su zama loyal, su ake ganin za su zama obedient. Amma mu da iyayen mu suka kai muka karatu, mu da ba yaron wani ba ne ba, da ba uban da ya ɗau naira 5 ba mu, babu wanda ya gina mana rayuwa, mu muka tsaya tsayin dakar taimakon Allah, taimakon dangi da taimakon iyayenmu muka zama abin da muke ciki. Babu yanda za in je in shawala ne karatu, wani mutum kawai zai ce shi zai juya ne, ko wani mutum zai zo ya ɗauki ni in zama bawa. Abin da na karanta na gani, wahalar da na fita na je na gwagwarmayar rayuwa, wani ne bi shi aikin local government ne, wani a state government ya aiki, mu da federal government muke aiki 11 years in this matter, banda gwagwarmayar rayuwa. So often all this experience da ka zo ka tara, kawai sai wani ya zo ya brainwashing ɗin kai ce ma ga abin da zaka yi, which is not possible. Da haka muna roƙon Ubangiji Subhanahu Wata'ala, inda muka yi ba daidai ba, musamman shi Abdullahi Umar Ganduje, Allah Subhanahu Wata'ala ya taimake mu, Allah ya sa ya fi mana. Dan ni wannan magana ma ba ma iya sai baka to baka sai na je na ba shi haƙuri. Yau dai ta tabbata dai an yi walƙiya mun ganku: sarki gwamna, sarki dan majalisa, sarki kwamishina, sarki MD, sarki kwamishina, now da kwamishina. Kuma doka ta ba ku dama ku yi wannan, daidai ne, ya kamata daman ku yi. Ai ban caka ka gina naka ba, ka gina naka in ka samu dama. An bar 'ya'yan masu ashariya a social media da SR. Da haka kullum muna faɗa muku, wallahi wulakanci da cin mutunci da tsorata yanzu ku fara gani. By the time yaran nan da aka kai suka yi digirin farko da na biyu, suka zo suka samu aiki, suka dan tara abin da aka tara a jihar Kano, inda za a ɗauki guri mai dan gwaba gwaba a baka, to sai dai ka kasance ko dai kai su kola ne kai ko kuma sirki ne kai. Kaga kai dan banza, an baka da dakan jar hula, kai an baka da zagin mutane, ka ci mutuncin yan uwanka, ka ci mutuncin yan kasuwa, ka ci mutuncin sarakuna, ka ci mutuncin malamai, a ƙarshe ka zo ƙara da SA. Kullum muna faɗa wa al'ummar jihar Kano, ya zama lesson, wannan darasi ne a gare ku. Kun dai ga yadda mutanen nan suke picking a hankali a hankali a hankali, family and friends, family and friends kawai. Yanzu za a kashe ka aka ce ma wa yake kwangilar jihar Kano, you don't even know. So da haka magana ake ta adawan nan yanzu muka fara, bayan sallah ma za mu zo mu official barra'u da ku, so da mu baza mu buga mu gani irin ta siyasa. Mu muka girka adawa ta shekara 8 muka yi Ganduje ba magaji ba, babu wanda ya naira 5 ba mu. Kullum ta Allah sai mun faɗa, mun faɗa, mun yi mobilization, babu abu. Haka a ƙarshe ina ba da shawara ga dukkanin yan uwana matasa, wallahi wannan siyasa da kuke gani, ku zo mu shige ta, mu shige ta, amma akwai sharaɗi. Sharaɗi, ka tabbatar da cewa ka yi karatun addini, saboda kawai wani ya zo ya brainwashing ɗinka. Ka tabbatar da cewa ka yi karatun boko, ka san doka, ka san constitution, ka san abin da zaka faɗi, saboda kaka zo ka indicting ɗin kanka, abin da zo a zo ana ta wula gigi da kai, kai ne CID, kai ne zone 1, kai ne wannan office ɗin. Sannan abu na uku, kama sana'arka.
Idan kana da waɗannan abubuwan, babu wani ɗan rainin hankali da sai zura maka hankali. Kai ba yaron kowa ba ne ba, kai ka yi karatun ka, ka san doka, ka fuskanci ina shari'a ta dosa. Idan ba haka ba, za ka zo kai ka fita mana, za ka yi magana da yau da ka zo ka indicting ɗin kanka. Yau kana can kana shari'a da wani, gobe kana can kana shari'a da wani. Da saboda akwai wasu tatattun ashararu wanda suka yi siyasa da su gani suke in ba a kama ka ko in ka je prison ba, ko idan ba ka je an kulle ka ba, ai kai baka cika ɗan siyasa ba. So wannan mu ba haka ba ne ba. Shi sa ake cewa siyasa is a dirty game ta da kenan. Wannan mu in Allah ya soya da rabi, za a zo a siyasa mai tsafta, za ka yi adawa iya adawa, dokar tsarin ƙasa ta baka, kuma constitution ɗin Najeriya above all else. Da haka idan ka san constitution, kai karatu, ka goge bijayil Mustafa Rasulullah, za ka zo ka siyasa ka hankali a kwance. Kai karatu, kai karatun addini, kai karatun boko, ka kama sana'a, ka riƙe mutuncin kanka, kar ka zama mataccen zuciya. Shine kawai shawarar. Dan ba ka ba, wallahi zaka zo kullum kana da kwanjar hula, a ƙarshe ka gama zagin mutane, ka zubar da mutuncinka, ka zo ka kare a SA. Muna faɗa muku, waɗannan da kuke gani masu cin mutuncin mutanen da waɗanda kullum ake ganin su kwana gida yini gamme house, wallahi kuɗin babur har ai shekara 8 ba su iya haɗa ba. Sai ka faɗa min wane ne ta canza zani, ka faɗa min da gaske su wanda ya sai ko keke, ka faɗa min wanda ya canja riga. Kullum muna ganin ku dai da ID card guda ɗaya. To me kuka canja? Me goma me jiyan tafi yau? To wallahi gobe ma mun fi ƙarfin ta, balantana yau. Da haka muna roƙon Ubangiji ya ci gaba da kula da mu, ya tsare mutuncin mu, kuma muna musu fatan alkhairi. Duk wanda aka ɗauka aka bashi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi, Allah ya baka iko sauka amana. Amma kar wanda ya zo ya ƙara ce mana an yi mulkin family. Abdullahi Umar Ganduje, in ka cire silikin shi Architect Abdul Wahab, babu wanda ya ɗau mukami ya bashi a jihar Kano. Mu ko mun san MD, mun san commissioner, mun san wanda aka ɗau takara su gudun ma aka bashi. Kai ƙarshe shi kanshi ma mai gayya mai aiki, shi kanshi mai shi kai siriki ne. So da haka ta zama cewa gwamnatin family and friend. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai mu 2027, Allah ya ba ku ikon yin daidai. Amma 2027, al'ummar jihar Kano, sai ku gane an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ina alƙawarin da aka yi muku? Me aka taba? Nawa aka ɗauka aka ba su? Kuma muna nan daga an yi shekara ɗaya, wallahi sai mun zo mun ji nawa federal government ta ko nawa aka kashe mana a garin mu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu dai halin da ake ciki cakwakiyar TikTok shine Ramlat Boutique ta dawo tsula tsiyarta a TikTok tun bayan da Malam Ibrahim Daurawa suka kwamushe ta, suka kai ta gidan yari domin gidan gyaran hali a koya mata abubuwan addini. To bayan an sake ta, yanzu kuma ta dawo TikTok, inda ta ce lalle mai hali baya fasa halinsa, yanzu ta dawo morewa. Wannan dai halin da ake ciki na wannan generation da muke ciki, wato ƙarni, lalle sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, domin yanzu abun ya fara fin ƙarfin al'umma, kowa abun da ya ga dama yake yi. Tun yanzu yara sun lalace, zinace-zinace da kuma abubuwan da ake yi wa Allah babu daɗin ji kwata-kwata, kowa abun da ya ga dama yake yi, wanda hakan ya saka aka shiga halin ha'ula'i. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah ya shirya ki. Dama ni daman tun can a shirye nake tsaf. Bari in gaya muku, mai hali baya fasa halinsa, mai hali baya fasa halinsa. Bari ku ji in gaya muku, da sanina na hanta yau cikin Najeriya, na san za a yi wuf da ni. To ai ni wuf din nake so. Wuf din nake so a yi da ni saboda duniya ta san da zamana. TikTok ta san da zamana. Aiwa a banza ba ne na faɗa. Ba duka, ba zagi. Me ya ragu a jikina? Ba abin da ya ragu a jikina, sai dai ƙarin masoya kawai. Da maƙiya duk ana nan ana seta kyamarori. 'Yan wahalhalu.
Ishu baka baka ne.
Magana ake ta me ya faru ne, wai kawai tashiwa na na ga kawai ana hayya hayya, na yi zambur, na yi zambur.
Kawai sai Ramlat Boutique.
Sai Ramlat Boutique, sai da ni. Kai ka san da wannan.
Ba wanda zan ɗauko. Wallahi kamar kin faɗa kin ganta nan.
A'a, a'a, a'a. Haba. Ush.
Ke da kika sani gado? Ke da kika sani Ummi Sani 'yan renin hankali? Za mu haɗu da ke wallahi sai na shigo Zaria. Magana ake na jaruma Laila. Magana ake ta manya-manyan 'yan Nijar. Update, update. Magana ake na jaruma Laila, me ya faru?
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa ba da mukamin da aka yi wa ɗan Kwankwaso ya jawo rikici a jihar Kano, musamman ma 'yan jam'iyyar APC su ne suka fi gutsuri tsomi kan wannan lamari, inda suka yi ta zage-zage kan cewa ba a kyauta ba. Kana kun ji cewa Ramlat Boutique ta dawo tsula tsiyarta a TikTok tun bayan da ta fito daga gidan gyaran hali da aka kai ta a jihar Kano, wanda su Malam Daurawa ne suka kwamushe ta kan zarginta da yaɗa baɗala a TikTok da kuma zagin hukumomin Najeriya baki ɗaya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.